Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kasil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu. Yau na fito jeji, akwai sirrin da nake so in ba ku 'yan uwa. 'Yan uwa, ka yi aiki da itace, ba abun da ya kai itace, sai sa Allah ya halicce su. Ga wani itacen da zan haska yanzu. Kai malami ne ko kai ɗan kasuwa ne, ko kuma kai kana zuwa gun malamai ba ka samun biyan buƙata. Don Allah ka rabu da malaman, ka riƙe Allah. Ga itacen nan zan nuna ma, in ka yi shi, mai gida, za ka ga abun mamaki fa. Allah ya sa mu dace. Bari mu je kan itacen. Kaga itacen nan shi ake kira maɗaci, bishiyar maɗaci kenan ko? Hawayen maɗaci ko ace ƙwaron maɗaci gashi. Ni na cire wannan yanzu. Mai gida, wannan zai iya baka kuɗi, zai iya baka duniya. Zai iya baka kuɗi, zai iya baka duniya. Ni da nake gaya maka Allah ya bani. Alhamdulillahi wa shukur. Ba abun da na nema gun Ubangiji wanda Ubangiji bai bani ba a lokacin ba. Me yasa biyayya da abun da aka gaya man kai niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Ya fi ina so ina kaiwa kasuwa bai da amfani. Ƙaron wannan yanzu yanzu duk wanda ya yi roƙon Allah ba yiwuwa ka ɗeba kaɗan kawai. Mangariba ka sa wuta ka yi hayaƙi da shi. A take za ka ga canji a lamarinka ɗaya ba. Na biyu, wanda yake ciwon ciki yanzu yanzu, dan Allah a ɗebi wannan kaɗan kawai ka wurga a ruwa. A narkar da shi, wanda ciwon ciki yana damunsa in ya sha kawai ciwon cikin zai yanke. Haka zalika in ya yanke ba zai sake tashi ba. Idan ulcer ya dame ka, ulcer ya dame ka sosai, za ka nema ƙwaron wannan ne ka narkar a ruwa. Sai ka nema man shanu, ɗanyen man shanu za ka haɗiye sai ka sha ruwan wannan ɗin. Mai gida, ulcer ya tafi. Basir, han ko ya yi tsiro ko tsironsa ya kai bairo, wannan za ka dama wannan ne mai kyau sai ka saka auduga ka sa a bayanka. Mai gida, kwana ɗaya kawai za ka ga ya koma, kuma in ya koma ba zai dawo ba. Mai gida, akwai sani, akwai sirri, akwai ayyuka. Wanda bai da fahimta ne ba zai iya ganewa ba. Kaga ƙwaron wannan in kana so ka samu kuɗi da shi har sai mutane sun yi mamaki. Dan ɗan adam yanzu in kai kuɗi za a ce ya shiga ƙungiyar cult, ya shiga secret society, wa ya mutu wa ya tashi. Mai gida, wannan zancen kawai ka ƙyale su. Duk wanda ya yi kuɗi dama haka ne. Duk wanda ya yi kuɗi sai an ma ƙarya, an ma sharri. Wannan shirme ne. Za ka cire ƙwaron wannan itacen. Za ka cire itacen wannan, ƙwaron itacen wannan. Maɗaci ake kiranshi. Ka gan shi? Kaga ƙwaron? Wannan ake kira ƙwaron maɗaci. Ka gani? In kana so ka samu kuɗi, wannan za ka dama. Idan ka dama shi ya damu sosai, sai ka juya ƙaramin gwangwami rabi kaɗan za ka ɗeba a ciki sai ka yi tawada da shi. Idan ka yi tawada da shi, me za ka zo ka rubuta? Iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan. To idan ka zo afwajan, afwajan ɗin za ka maimaita 333 sai ka ƙarasar da sauran sura. Ka wanke ruwan rubutu. Wannan kuma ya kasance akwai sai ka dama. Idan ka dama wannan za ka nema ɗanyen nonon shanu ka haɗa shi da ruwan rubutun da wannan. Mai gida, ka sha, na baka kwana 30. Billahi lazi yanzu za a ce ya fara shiyar da kaza, ya fara yankan kai, wayansu ce ya shiga ƙungiyar cult. Wani ya ce yana sata dan in kai kuɗi ba abun da ba za a faɗa ba saboda haka. Na ba da wannan fi sabilillahi yanzu kuma na zo yin transfer kuma zai ɗauka Bari, kar ka kira ni a waya, kar ka neme ni. Ba ko da yaushe waya na yake shiga ba. Haka zalika ba ko da yaushe za ka same ni muyi magana da kai ba. Sai dai lambobin da na ɗaura akwai na ƙanina, akwai yarana wanda suna kusa da ni. In ka kira in ka samu za ka iya kawo mun waya muyi magana da kai. Allah ya sa mu dace gashi. Na ba da shi fi sabilillahi.